Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a shirin da ya saba ɗauko muku littattafan marubuta da dama domin ya faɗakantar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. A yau za mu kasance da ku a cikin littafin Magana Ta Ƙare, wanda yake mallaki ne ga Zainab Muhammad Chubado. Marubuciyar ta fara da cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Garin Kano, unguwar Zage, da misalin ƙarfe 1 na rana. Gida ne mai ɗan girma wanda daga kallon farko za ka fahimci cewar gidan gidan gandu ne, ma'ana gidan yawa ne. Ɗakunan da ke cikin gidan guda huɗu ne, kuma kowanne ɗaki ciki da falo ne a haɗe. Babban abin da zai baka mamaki shine kowa harkar gabansa kawai yake, ba mai shiga harkar kowa. Ma'ana duk abin da ka ga dama shi kawai za ka yi, babu mai taka maka birki. Kaf cikin matan da ke cikin gidan duk yaran mata ne, ma'ana duk matasa ne. Mutum ɗaya ce mai ɗan shekaru da yawa, ita ce a tunan Bula, sai kuma Babar Kande wadda ba za ta wuce shekaru 60 ba a duniya, suna yi mata laƙabi da Uwar Ɗan Kande. Sai dai ita Uwar Ɗan Kande bata ji dogon zamani a gidan ba, Allah ya karɓi rayuwarta. Kowa hada-hadar gabansa kawai yake yi, masu yin wanke-wanke na yi, haka ma masu saƙar hannu suna yi. Kamar daga sama suka fara jiyo hayaniya da kuwar jama'a daga ƙofar gida. Malam Bello mijin Sahura ne kawai a gidan, amma mijin Bintalo da Abuwa duk sun fita neman sisin kwabansu. Taba baki Bintalo ta yi wadda ke zaune akan kujera ya tsuguno. Sannan ta kalli Abuwa da ke saƙa a ƙofar ɗakinta ta ce, "Kai, Allah ma dai ya sauwaƙe wallahi, ni dai kam da haihuwar mutumin banza irin wannan yaron, wallahi gara na koma ga Allah ban haihuwa. Wannan masifa har ina, yaro ya zame mana bala'i a cikin gida, ya zame mana alaƙaƙai, ni wallahi abun ma duk ya ishe ni." Dariya Abuwa ta saki tare da ajiye zaren saƙar da ke hannunta a ƙasa ta ce, "Wallahi kamar kin shiga raina kin leƙa. Ke, ni fa an gama gajiyar da ni da bala'in da wannan ɗan iskan yaron yake jefa mu a ciki." Ta faɗa tana riƙe a haɓa tana kallon Buntalo wadda ke ƙoƙarin juye taliyar Hausar da ta ɗora a wuta. Tsaki Buntalo ta saki tare da ɗiban ruwa a farin bokitin da ke ƙofar ɗakinta ta ce, "Don bala'i da masifa kullum gidanmu a zagaye yake da 'yan sanda, sai ka ce gidan ɓarayi. Ni da ma wata rana su kashe ɗan iska a karan batta, kowa ma ya huta." Buntalo kenan. To dan Allah me marabar ɗan daba da ɓarawo? Ai dukkan wajja ce. Abuwa ta jefa mata tambayar yayin da take kallon tsakiyar idanunta. Ab, haka ne kuma wallahi babu wata maraba a tsakaninsu, dukkan wajja ce kam ta bakin naki, cewar Buntalo. Ke Buntalo, wai me yasa bakin ku baya faɗar alkhairi ne? A tunan Bula ta faɗi hakan yayin da take yaye labulen ƙofar ɗakinta ta fito tana kallon su. Sannan ta ci gaba da cewa, "Wallahi kuna bani mamaki ku biyun nan, idan kuna aikata wani abin har in dinga cewar kamar ba ku san zafin haihuwa ba." Kallon galala kawai suke binta da shi ba tare da sun yi mata magana ba. Murmushi kawai a tunan ta yi ta ci gaba da cewa, "Da alama ga baki ɗayan ku ba ku san ita haihuwa ba a yi mata zaɓe ba, shi yasa duk kuke faɗin abin da bakin ku ya ga dama. Amma Allah da ya ba mu rai da lafiya, ko banza ma ya kallo a nan gaba." Shiru suka yi mata, babu wanda ya tanka mata, san bata damu da shirin nasu bata ci gaba da cewa, "Wallahi ina ji muku tsoron abin da zai zo muku a nan gaba a sanadin jaye-jayen bala'inku da kuke yi da bakunanku. ‘Ya'yan nan fa kuma kun haifa, kuma na tabbata kaf cikin ku babu wadda ta san me nata ɗan zai zama sai Allah. A'a ma babu a tuni, karki mana mugun baki akan ‘ya'yanmu, dan kawai kin ji mun miki shiru, ki samu kafar da zaki janyo mana bala'in da zai zo ya dame mu." Abuwa ta katse ta ta hanyar faɗa haka. Murmushi ta yi kawai bata ce komai ba, haka ma Hadiza wadda ke wanke kwanukan da suka ci abincin rana. Tunda suka fara maganar take hawaye saboda jin irin alkaba'in da suke janyo wa ɗanta guda ɗaya tilo a duniya namiji. Share hawayen fuskarta ta yi da bayan hannunta, sannan ta miƙe za ta shiga ɗaki. Haka ne daidai da shigowar 'yan sandan cikin gidan da an kwaɗaure a hannun Ibrahim wanda ake wa laƙabi da Wajagal. Salati su Abuwa da Buntalo suka saki lokaci guda kuma suka dafe ƙirji, idanuwansu duk suka fito waje. Gabaki ɗayansu sun kasa magana, amma a ransu sun tabbatar cewa Wajagal yau masifar da ya jawo mai lasisi ce. Hadiza kasa magana ta yi saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. Tunda ta tsugunna ta haifi Ibrahim, bakinta bai taɓa hutawa da magana ba tun da ya fara girma. Shi yasa ga baki ɗaya ta ɗaura da sintirin zuwa police station. A halin yanzu tana kyautata zaton cewar babu station ɗin da basu san kalar fuskarta ba. Ɗaya daga cikin 'yan sandan da suka ɗauro shi da sarƙa da ya daka wasu Buntalo tsawa ya ce, "Ina uwar wannan yaron take?" Da sauri suka nuna Hadiza da ke tsaye tana hawaye.
Kallon tsab ya dinga binta da shi ya har sai da ta ji ta muzanta a gurin, sannan ya buɗe baki da nufin ya daka mata wata uwar tsawa kamar yadda ya wasu buntalo. Waje gale saurin taron numfashinsa, cikin muryarsa ta riƙaƙƙun 'yan dawa ya ce, "Na rantse da buwaya Asamadu, wallahi idan kai gangancin yi wa uwata tsa, Allah sai na fafe ma ciki." Yi magana da cike da dabanci da taurin zuciya. Kasa magana ɗan sandan ya yi, duk irin zafin da maganganun suka yi masa, amma ya kasa magana saboda ya san halinsa sarai, tabbas tun da ya faɗa ɗin zai aikata abin da ya faɗa, don ba ƙaramin aikinsa ba ne. Muryarsa ya ɗan sassaita, sannan ya kalle ta yana binta da wani ɗan iskan kallo ya ce, "Ina fatan kun tara kuɗaɗen da za ku ɗauki lauya a kotu, don wannan karin shaiɗanin ɗanki ba zai tsira ba." Share hawayen da ya zubo mata ta yi daga idanunta, sannan ta ɗaga kai ta kalli Ibrahim ɗin a karo na farko tun shigowarsa da shi cikin gidan. Sannan ta ɗauke kanta ta ce, "Zan yi farin ciki idan har akan laifin da ya aikata hukumar taku za ta yi masa hukunci. Idan har Ibrahim ya aikata abin da kuke zargin sa akai, ina roƙon ku don girman Allah kada ku saurara masa. Haka kuma idan har bai aikata abin da kuke zargin sa da shi ba, to kada ku zalunce shi." Tana kaiwa nan ta juya da sauri ta shige ɗaki, su kuma 'yan sandan suka yi waje da shi. A haka suka ratso da shi ta tsakiyar mabugar zage a ɗaɗɗaure, suka saka shi a mota suka yi police station ɗin Ƙofar Wambai da shi a ƙarƙashin jagorancin Aminu Bala. Suna isa da shi aka jefa shi a bayan kanta, aka naɗa masa duka tare da sagan masa da duk wata gaba da ke jikinsa. Gefen bakinsa kuwa banda jini babu abin da yake yi, sannan suka fita suka bar shi a kwance yana mai da numfashi. Sai yamma likis dab da ke cewa almuru sannan DPO ya ƙarasu. Sai da suka yi sallan magariba sannan DPO Ali Musa ya aika a fito da shi zuwa ofishinsa. Sai faman cijewa yake kamar ba shi aka gama jibga yanzu ba. Ali Musa ya kalle shi kimanin tsayin mintuna 2 sannan ya ce, "Ya sunanka?" Banza yi masa kamar ba zai amsa ba, hakan ya sa wanda ke bayansa ya tokare shi da kafa ya ce, "Ba da kai yake magana ba ne ba?" Bakinsa ya goge da hannunsa wanda suke ɗaure cikin ankwa, sannan ya kalle shi ya ce, "Ai ban san magana ake mun ba sai da na ji ka maimaita mun, banza ɗan kanzagi kawai." Ɗan sandan zai yi magana ke dan Ali Musa ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. "Ina jin ka, ya sunanka?" A taƙaice ya ce, "Wajagal sunana." "Sunanka na gaskiya nake nufi, ba na banza ba," cewar Ali Musa. "Ibrahim," ya faɗa a taƙaice. Ɗan rubutu Ali Musa ya kaɗan a wata farar takarda, sannan ya sake kallon sa ya ce, "Me yasa kuka shiga gidan Alhaji Taja Mai Gwanjo kuka yi masa sata har da yunƙurin yi wa ɗiyarsa fyaɗe?" Wani ɗan iskan kallo ya watsa wa DPO ɗin, sannan ya wani gajeren murmushi ya ce, "Ni idan zan yi ɓarna bana bin dare, kai kanka ka sani, rana nake bi. Sannan kuma ni bana buƙatar zuga, ni kaɗai na magayya ne. Sannan a lamarina babu keta alfarman mace, ni bana wannan gajancin, idan baka sani ba in gaya maka a yau. Don haka ba ni bane na shigan mas gida ba." "Oke, tunda ka ce haka na tabbata za mu saka kai magana, tunda taurin kai za ka yi mana. Constable, mai da shi cikin cell." Sannan ya ce, "Idan kun kai shi kuma ku sa ido a kansa sosai." Cike da girmamawa suka amsa da "Okay sir." Hannun Saminu Bala ya kama da sauri ya fusge ya ce, "Kai, na ga kana ta wani zaƙiya, to wallahi ka sa a ranka cewar daga yau ka daina bacci cikin salama, ka dinga kwana da fargaba, don wallahi zan dawo kanka. Ba wani ɗan lawaha da zai wa uwata tsawa in ƙyale shi, ka sa hakan a ranka." Ya faɗa yana takawa cikin irin takunsa na riƙaƙƙun 'yan daban da suka ci dubu sai ceto, ya koma cikin cell ya zauna. Kallonsa kawai yake yi ɗaiɗai har duhu ya fara rabawa. A ransa kuwa Allah kaɗai ya san mugun abin da yake shiryawa akan Alhaji Taja Mai Gwanjo idan har ya bar cell ɗin nan a yau ba sai gobe ba. Har dare ya fara tsalawa idansa biyu bai rintsa ba, kuma da alama ba shi da niyyar rintsawa. Abu ɗaya ne ke masa yawo a saman zuciyarsa wanda har yanzu sam ya kasa mantawa da shi, shine kama shin da Alhaji Taja Mai Gwanjo ya sa aka yi. Wata zazzafar iska ya fesar daga cikin bakinsa saboda ɓacin rai, still idanunsa a soye, babu alamar jin bacci a cikinsu. Kamar wanda aka tsikara aka yi miƙe da sauri tare da kallon gefen hannunsa wanda ya fara kumbura saboda dukan da ya sha ɗazu. Murmushi ya yi wanda ya bawa yankan gefen kumatunsa damar tattarewa. Gurin ya ɗan shafa da hannunsa. Sannan ya ce, "Wallahi sai na rama wannan dukan a kanka Alhaji Tajo, yau ɗin nan ba sai gobe ba. Idan ka ga ban zo gidanka a yau ba, to ka ƙaddara Wajagal baya numfashi." Taune leɓensa na ƙasa ya yi da haƙoransa, lokaci guda kuma ya fara laluban gefen wandonsa ya zaro makullin da ya sata ɗazu a ƙugun Aminu Bala.
Lokacin da zai kawo shi cikin cell ɗin. Saka hannunsa ya fara kwancewa da bakinsa, sannan ya nufi ƙofar cell ɗin, ita ma ya buɗe waje abinsa. A can gefe ya hangi su Aminu Bala da tawagarsa sai kwasar bacci suke yi, sai dai duk da hakan haske ya gama gauraye ko ina kamar rana. A dabarance sulale ya gudu ba tare da ya yi kuskuren yin motsi da wani abu da zai sa wani mahaluki ya gan shi ba. Bai ɗauki wani lokaci mai tsawo ba ya shigo unguwar Zage, kasancewar babu tazara sosai tsakanin police station ɗin da kuma gidansu. Kasancewar lokacin zafi ne, duk yawancin matasan unguwar na fitowa ƙofar gida su shimfiɗa tabarma su kwanta saboda zafi. Tsaki ya saki a ransa ya ce, "Wato ni ina can an kame ni, su suna nan suna kwanciyar zafi. To na rantse da Allah ba zan ba ku yi bacci cikin salama ba. Bari na shiga gida na fito za ku gani." Kai tsaye ɗakin ummansa ya nufa tare da tura ƙofar ɗakin, ko sallama bai yi ba, don duk a zatonsa ta yi bacci a daidai wannan lokacin. Jaye da baya kamar wanda ke cikin maye ce, "Kai wa Umar, yanzu idan ki bi baki bacci ba?" ya faɗa sai ƙyalla ido yake yi kamar marar gaskiya. Umma da ke zaune bisa sallayar da ta idar da sallah ta ɗaga kanta ta kalli ƙaramin agogon da ke ɗaure a jikin bangon ɗakin, wanda ya nuna ƙarfe 2n dare daidai, sannan ta ce, "Ibrahim, me yasa ka gudu?" Dan turo baki yayi kaɗan ya ce, "Umma, me yasa zan zauna a can bayan ni ban yi laifin da suke zargi na ba?" Za ta yi magana kenan ta yi saurin dakata saboda zafin da ƙirjinta ya fara mata. Da sauri ya ƙaraso kusa da ita cikin tashin hankali ya ce, "Don buwayar Ubangiji Umma, ki haƙuri, kakki fushi da ni, kin ji? Wallahi ban aikata ba, ke ma kin san da haka. Ai tun da tun jiya ma a gida na kwana, ban fita ko ina ba, ke ma kin sani. Idan da na fita ai za ki ga fita ta. Ba umma ta, dan Allah kakki jawo shi na." Janye jikinta ta yi daga nasa jikin sabida warin tabar wiwin da ke tashi a jikinsa wanda ya sha tun kafin 'yan sanda su kama shi da rana. Hawaye ne ya ƙarasa zubo mata, ta sa hannu ta share, sannan ta mai da kallonta sosai gare shi ba tare da ta yi magana ba. Gaba ɗaya duk yara mai yayi wani irin duhu kamar ba Ibrahim ɗinta mai jin magana ba a shekarun baya. Ɗan jim ta yi kaɗan still tana hawaye, sannan ta buɗe bakinta wanda ta ji mata wani irin nauyi saboda ciwon abin da yake aikatawa ta ce, "Ibrahim, har zuwa wani lokaci za a ɗauka kana wannan dabar da ba za ta kai ka ko'ina ba? Shin kai baka jiye wa kanka tsoron abin da zai je ya dawo maka a nan gaba? Dududu ga baki ɗayanka shekarunka nawa ne a duniya, Ibrahim?" Shafa kansa ya yi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "25." Girgiza kai kawai ta yi tare da sakin wani ɗan guntun murmushi wanda ya fi kuka ciwo tana kallonsa. Hawaye ne suka dinga zubo mata a nan inda take zaune, ta ɗaga hannu tana kallon sama ta ce, "Ya Ubangiji, kai kaɗai ne shaida akan irin zafin da zuciyata ke yi bisa jarrabawar da nake ciki akan wannan yaron. Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka mafiya kyawu, ka bani ikon cin wannan jarrabawar da ka jarabce ni da ita." Wallahi Umma, ke kike ɗora wa kanki damuwarsa da har yake ƙoƙarin kashe ki da baƙin cikinsa. Me yasa ba za ki cire shi a ranki ki sallama wa duniya shi ba tun da haka yake so? Zainab ƙanwarsa wadda ta farka daga bacci tun shigowarsa ta faɗi hakan saboda ciwon ɗabi'un da yayan nata yake aikatawa suna matuƙar ci mata rai. Kafe ta kawai yayi da ido yana kallon ta, daga irin kallon da yake mata yasa ta shiga taitayinta saboda ta san halinsa sarai, ba shi da yawan magana saboda muskilancinsa, amma idan ya damƙe ka to fa sai ka yaba wa aya zaƙinta. Murmushin ƙarfin hali Umma ta yi, sannan ta kalli Zainab da ke tsaye jikin ƙofar shiga can uwar ɗakin su ta ce, "Har yanzu ke yarinya ce Zainab, ba za ki taɓa fahimtar fa'idar haƙurin uwa akan ɗanta ba sai nan gaba." Sosai kalaman Umma suka sa jikin Zainab yin sanyi, don haka ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Don Allah Umma, ki yi haƙuri." Miƙewa ya yi ba tare da ya yi magana ba ya shiga uwar ɗakin su. Kai tsaye cikin jaka kayansa ya buɗe ya ɗauko wata baƙar hula irin ta masu farauta ya saka a kansa ya fito. Daga kallon farko da Umma ta yi masa ta san ransa a mugun ɓace yake. Tun da ta ga ya sako wannan hular tasa, kuma idanunsa sun fara sauya launi daga yadda suke zuwa wata kalar daban. Shimfiɗarsa da ke gefen Umma ya ɗaga ya zaro wata zabgegiyar wuƙa wadda ke cikin kufanta a rufe. Kai tsaye ƙofar fita ya nufa, da sauri Umma ta riƙo rigarsa ta baya. Daga hannu ta za ta zabga masa wani uban mari, sai kuma ta fasa aikata hakan, saboda ta san muddin ta mare shi to al'amarin ƙara tsamari zai yi. A zuciyarsa wanda take da tabbacin cewar akan Alhaji Taja Mai Gwanjo zai sauke duk wani fushinsa. Hannunsa ta kama tare da zare wukar tana kallonsa ta ce, "Idan har hannunka ya zubar da jinin wani a yau, Wallahi sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba, Ibrahim. Da sauri ya ɗago manyan idanuwansa da suka rine saboda fushi yana kallanta. Nan da nan jikinsa ya ɗauki rawa kamar mazari, kai ka ce gangi ake kaɗa masa saboda tsabar yadda jikinsa ke rawa. Tsira mata idanu yana kallanta, can kuma sai ya ƙasa da kansa ba tare da yayi magana ba. Zaunar da shi Umma ta yi a gefen shimfiɗarsa, sannan ta fara magana cikin sanyin rai ta ce, "Ibrahim, ko da a ce baka aikata komai ba a daren jiya, babu wanda zai yarda da kai face ni mahaifiyarka. Ina so ka nutsu kuma ka sanya wa zuciyarka akan wannan al'amarin, ta hakan ne kawai za ka iya amfana da shawarwarin da zan baka a yanzu." Har ta gama magana kansa yana ƙasa bai ɗago ba. Murmushin ƙarfin hali Umma ta saki, sannan ta dafa kafaɗinsa ta ci gaba da cewa, "Kowane ɗan adam a rayuwarsa tana ɗauke da nasa ƙalubalen ne, kamar yadda tawa rayuwar take sarƙe da taka a matsayin uwa. Shin ko da sau ɗaya ne ka taɓa sawa a zuciyarka cewar ya nake ji a raina a duk lokacin da ka janyo min magana, Ibrahim?" Ɗagowa ya daga nannin idanunsa yana kallonta. Da sauri ya sake yin ƙasa da kansa saboda ba zai taɓa iya jurar ganin zubar hawayen mahaifiyarsa ba. Murmushi kawai ta yi, wanda ita kaɗai ta san ciwon da ke tattare da murmushin. Sannan ta ɗauke hannunta daga kafaɗarsa, ta ɗauko wuƙar da ta ƙwace masa a hannunsa ta ce, "Idan kana ganin wannan rayuwar da ka ɗauka ita ce mafi alkhairi a gare ka, to ka je ka yi." Yayin da ta miƙe ta tusa Zainab suka wuce ɗaki suka bar shi a nan rumfar zaune. Miƙewa ya yi tare da mai da wuƙar ƙasan katifarsa, a madadin ya kwanta sai kawai ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Kai tsaye gidan Alhaji Tajo ya nufa tare da kama katangar gidan duk tsayinta, amma haka ya haure ta cikin ƙwarewa. Lokaci ɗaya ya daga cikin gidan, ko ina tsit yake, babu motsin komai sai hasken fitilu da ya haske ko ina gwanin ban sha'awa. A hankali ya sa wata 'yar wuƙa ƙarama ya kwance handle ɗin da ke jikin ƙofar falon, sannan ya danna kai zuwa ciki. Kallon falon ya shiga yi yana taɓa baki, a ransa kuma yana girmama irin dukiyar da aka kashe wajen tsara falon. Murmushi ya saki wanda ya bawa haƙoransa damar fitowa, a ransa ya ce, "Allah ka bani kuɗi masu yawa don in yi wa ummata hidima kamar haka." Benen da ke tsakiyar falon ya kama ya fara hawa har ya gama hawa ga baki ɗaya. Ɗakuna ya gani guda uku, biyu suna kallon juna, ɗaya kuma yana kallon wani waje daban. Na daga gefen ya shiga kansa tsaye, duk azatinsa nan ne ɗakin Alhaji Taju. Wata matashiyar budurwa ce wadda ba za ta wuce shekaru 19 a duniya ba. Kwance take bisa wani lintsime man gado na alfarma, kai da gani ka san yarinyar bata san wani abu wai shi wahala ba. Baccinta kawai take kwasa hankalinta kwance, juyi kaɗan kaɗan take yi, hakan yasa ya ji ransa ya mugun ɓaci. Dukan gadon ya yi da ƙafarsa, a hankali ta fara buɗe fararen idanunta har ta gama buɗe su tsaf a kansa. Tashi ta yi da sauri tare da janyo fulo ta rufe ƙirjinta. Wata uwar harara ya watsa mata wadda ta sa cikinta ya ƙi da kaɗawa. Cikin kakkausan murya sai ce, "Ke, ina tsohon ki yake?" Bakinta yana rawa ta ce, "Yana mm mm." Wata uwar tsawa ya sake daka mata wadda ta sa ta ta fashe da wani irin kuka, ta ce, "Yana ɗakinsa." Kallon galalaye mata sannan ya ce, "Maje ki kai ni ɗakin nasa." Da sauri ta miƙe sai kare ƙirjinta take da hannunta ta fice da sauri, shi kuma ya bi bayanta. Ga baki ɗayanta a mugun tsorata take. Ta fara bubbuga ƙofar ɗakin abban nata daga can ɓangaren Alhaji ta je ce, "Waye?" Za ta yi magana ya sa hannu ya toshe mata baki tare da kai bakinsa saitin kunnenta ya ce, "Na rantse da zatin Allah, idan kika yi rawar baki wajen yin magana har tsohonki ya fahimci wani abu, wallahi sai na zuban miki da jini ta yadda ba za ki taɓa moruwa ba, sai dai ki mutu a banza." Yana maganar ya hankaɗa ta jikin ƙofar. Wani abu ne ya tokare a makoshinta saboda tsabar yadda take a mugun tsorace. Alama ya mata da idanunsa, nan ta sake ƙwanƙwasa ƙofar ba shiri ta kuma bugawa kamar yadda ta buga a farko. Tsaki Alhaji Tajo da ke kwance ya saki cikin ƙosawa da buga ƙofar da ake, ya ce, "Wai waye ne?" Kallonsa ta ɗanyi a fakaice, ta ga irin mugun kallon da yake aika mata, ya sa ta yi saurin cewa, "Abba, Zara ce." Yana daga kwance ya ɗaga kai ya kalli agogon da ke ajiye a kan bedside, ya ga ƙarfe 2:30 na dare. Ɗan tsaki ya ja a gajarce, a ransa kuma ya ce, "To me Zara ke nema a gurina at this time?" Sakowa ya yi daga saman gadon tare da zura slippers ɗinsa ya ƙara so jikin ƙofar ya buɗe. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.